In ana tsare doka, waɗannan abubuwan za su yi sauƙi.
Muna koyon mota a titi ko kuma muna koyon mota a filin ƙwallo. Na farko, ba mu san ka'idan tukin ba.
Dangane da batun halin nan da wasu daga cikin marasa tsoron Allah cikin direbobi ke yi a yayin da Allah ya jarabce su da bige wasu daga cikin mutane, wasu daga cikin direbobin kan gudu sannan su bar wanda suka bige ranga-ranga a kan titi ba tare da sanin halin da yake ciki ba. Wasu daga cikin al'umma ne suka yi jan hankali akan waɗanda ke irin wannan mummunan hali na buge mutum sannan su gudu.
Sunana Ismaila A. Usman Talban Badarawa. Ma'aikatan da aka naɗa, wato wanda ake ce ma masu kula da hanyoyi, su ne Road Safety ko da waɗanda masu ba da lasisi. To daga nan ya kamata al'amura su fara ɗauko sahu mai kyau. Kullum mu Najeriya mukan tsallake hurumin da ya kamata, matakalar da ya kamata mu kai, sai mu hau matakalar ƙarshe, kaga dole a faɗo. So waɗannan kamin a ba mutum lasis ya kama akwai ƙa'idojin da ya kamata a cika. To a gaskiya mutum na gida ma yanzu bai ma iya mota ba zai iya samun lasisin Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu, magana a riƙa kula da hankalin direbobi, ganin su, mu'amalar su da ƙwayoyi, musamman yadda ƙwayoyin da suka yawa ba a yi. Iyaka direba za ka lura da manya-manyan motoci da ƙanana, in ka ga irin lodin da suke yi ma, duk wanda ka ga yana wani lodin, kai ka san ya mai da ran mutum ba komai ba ne. Wannan ya kamata duk wanda aka gan shi da irin wannan lodin, na ɗaya dai a ƙwace lasisin shi, na biyu doka ta hau kan shi, a yanke mishi doka yadda ta dace da laifin da ya yi. To waɗannan dokoki suna nan a zube, amma ba a aiki da su a Najeriya. So idan da za a ce mutum ya san license kamin ya same shi aiki ne, kuma kamin idan an anshe ba zai yi aiki da shi ba, saboda in an ga direba na tuƙi babu license rigima ne. To kaga duk waɗannan abubuwan na kashe mutane da a gudu ba za su faru ko kuma za su yi karanci. A ƙasashe nan waɗanda muke kusa da su, muna ganin kamar mun fi su, misali Nijar, license ɗinsu idan an baka shi kamar an baka ne fa, kamar certificate ne na rayuwa. Iyaka kawai lokaci na yi za ka je a duba idonka, a duba jinka, a duba ganinka, a duba lafiyarka, a tabbatar da baka shaye-shaye. Sannan doka idan an ce da daddare mota, babban mota ba ta bin hanya kaza, ba za su tafi ba. Hanyar da aka ce ƙananan motoci za su bi, su za su bi. So duk wannan tsarurruka muna da su, amma Najeriya sakacinmu ne ya yawa. Shi yasa kaga ko da shi irin wannan abubuwan suna faruwa, mukan mai da shi daga wurin waɗanda aka kafa don su tsare dokar. In ana tsare doka, waɗannan abubuwan za su yi sauƙi.
Sunana Ismail Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Alaramma. To da yawa muna koyon mota a titi ko kuma muna koyon mota a filin ƙwallo. Na farko, ba mu san ka'idan tukin ba. Na biyu, road safety da ya kamata in sun kama mutum su tabbatar da ga abin da ya kamata, wannan ba matsalar su bace. Saboda haka ni nan lokacin da zan anshi driving license an mun tambayoyi da yawa. Da Allah ya sa ban ci ba, a wanda yake kan kujerar na san da ba zai bani ba. Hasali yanzu akwai da yawa wanda suke tuka mota ba su ma san sharaɗin tukin ba suke tuka mota. To kaga da zarar Allah ya kawo tsautsayi, ba fata ake ba, sun buge mutum, to abin da zai fara zuwa ransu na farko tsoro, me zai faru da ni? Sai kaga mutum ya taka ya gudu. Kuma wannan rashin sanin haƙƙin ɗan adam ne, rashin sanin mutuntaka ta ɗan adam, rashin sanin daraja na ɗan adam, rashin kiyaye haƙƙin ɗan adam. Idan ka gudu, to diyyar da take kanka na azumin nan sai ka yi shi labudda, in Allah ya kaddara da mutuwa kenan. Haka masu abubuwan hawa, masu abubuwan hawa, ku yi haƙuri abokaina, ku yi haƙuri ƴan uwana da yayyena. Shi kuma wannan majority gushewar hankali ke sa su buge mutum. Wani zaka ga zai sa a kuskura ne, wani zai sha abin da zai ƙara mai ƙarfi ne, wani bai so ya gajiya saboda sai ya haɗa balance. Sai ga ana aikin ba hankali ba nutsuwa, wanda shi ma wannan da zarar an buge mutum sai kaga ba tunanin a tsaya a ga me ma ya faru, ya rasu ne bai rasu ba, a kawo ga dokiya. Sannan kuma da abu na biyu, wanda kuma shi kuma wannan jami'an tsaro ya danganta hukuma ta 'yan sanda, idan an bige mutum an ɗauka an kai ka mata, za a yi binciken kaza, a yi binciken kaza, a yi binciken kaza. To ƙarshe sai ga har wani Allah ya kaddara rayuwar ta salwanta, shi kuma wanda ya bigen kuma ya shiga wani garadi na wahala, ba abin da ya kamata kuma a tarbiyyantar da shi kenan misali. To irin wannan shi ma yana sa mutane in sun bige mutane kaga sun gudu. A'a, addinance hakan bai dace ba. Ai abin da addini ya yarda shine idan Allah ya kawo hukunci ka bige mutum in ya mutu, ko da mutum nawa ne a addinance, in har in Allah ya kaddara da akwai mutuwa, to azumi ne 60 shine ba sakamakon diyyar rai. Sannan kuma ya danganta wannan hukunci ne Ubangiji tsakanin kai da shi. To sannan kuma wa'anda suke da haƙƙi su kuma zaka bi su diya. Kaga mutum ya tunanin ko 60,000 bai da shi Zai biya, dole mutane su gudu.
Amma da rama baka ganin cewa wasu daga cikin direbobin ba tsoro ke sa su su gudu ba, saboda akan samu wasu masu ɗaukar doka a hannu, in aka ce an buge mutum shikenan sai a nemi ɗaukar rayuwar mutumin nan ko da a ce ba da gangan yake yi wannan bidiyon ba?
Eh, wannan hakan tana faruwa. Kaga kamar akwai inda su ka'idar su, idan ka zo ga abin da zaka tafi, duk wani direba ya sani in ka zo nan a 60 zaka tafi ko a 80 zaka tafi. Abin da ke faruwa shine da yawa wasu an bige musu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wanda suke da haƙƙin su ɗauki hukunci a hannunsu kamar hukuma ba su ɗauka ba. Su kuma direbobi ba su daina abin da suke ba, sai su ɗauki doka a hannunsu, wanda kuma wannan haramun ne a ƙasa da ɗau doka a hannunka. Akwai wanda doka take wuyansu. To su kuma idan an je an kai musu, ba sa bin ka'idar abin da ya kamata, shi yasa jama'ar ke tsoron masu kai musu. Su kuma jama'a sai suke ganin su ɗauki doka a hannunsu kamar ya fi a'ala, wanda kuma wannan ba daidai ba ne.
To Ubangiji Allah ya kyauta, ya kare, ya kuma sa waɗanda aka yi domin su sun ju, musamman ɓangaren waɗanda ke buge mutum su gudu, to wato su arce kawai su bar mutum a kwance ranga-ranga. Allah ya kyauta, Allah ya kare. Bari mu je ga ci gaban wato wannan rahoto inda muka zanta da ɗaya daga cikin likita game da muhimmancin wato a tsaya a kula da wanda aka buge, tun daga kan wanda ya buge da kuma ɓangaren al'umma. Ga wannan rahoto kamar haka.
Sunana Hauwa'u Iyal Shu'aibu. Gaskiya wannan ba ɗabi'a ba ne. Shi wannan direban da ya buge ya gudu, ai shi ma mutum ne, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da 'yan uwa. Shi idan wani a misali direban nashi ya zo ko shi ya zo aka buge shi aka gudu, zai ji da daɗi? To bai kamata ba. Sannan idan aka kai shi inda zai tsaya aka kai mutum asibiti, wani ko da a misali a ce ba zai ɗauka nauyi ba, zai dai iya bakin ƙoƙarin shi. 'Yan uwa su ma za su ji daɗi su ce eh, ka kula da nasu a gurin, ka kawo ka eh a misali dai ka kula baka ba ya san da mutum ba, ko da ma ɗaukar shi ka kai shi ma asibiti ko baka ba da ko sisi ba, yana buƙatar matuƙar critical irin abu ya zo, maybe yana zubar da jini, yana buƙatar a maza a kai shi asibiti. Tunda kai direba ne dama a mota kake, ka maza ka ɗauke shi ka kai shi asibiti, ko baka ba da wani abu ba, ka taimaka ka ceci ran shi. Kana miƙa shi a emergency, za a duba shi, a kira 'yan uwan shi, a zo a mishi duk abin da ya kamata. Kuma a asibiti, musamman ma kamar a ce teaching hospital, suna da abin da ake ce ma social welfare, irin ko da mutum ba 'yan uwan shi a guri ko ba akwai abin da ya gaza, suna zuwa tukuru su shiga, duk wani abu za su ɗau nauyi a gurin za a ma mutum. To kaga ko da baka da hali ka ɗauki mutum ka kai shi asibiti ka cece shi, za a taimaka abin da so. Ka buge mutum ka gudu gaskiya ba abu yi ba ne, ya kamata a canza. Wani lokaci mu ma al'umma muna da gudunmuwa da muke ba da wurin guduwan direbobi sun buge mutum. Wani tsakani da Allah ya tsaya zai taimaka din, amma yana fitowa za ce ai ya yi ganganci ya kaza kaza, amma za su tsaya su wani a nan gurin za su buge shi kila ma har ya sanadin rayuwar shi. Kuma wannan ba daidai ba ne, bai kamata mu al'umma mu dinga ɗaukar doka a hannunmu ba. Sannan su kuma asibiti idan an kai wani za a ce maka eh ba za a taɓa taɓa ba sai an kira hukuma. Kafin a kai gurin hukuman fa shi kuma yana cikin matsuyacin hali, bai dace ba. Wannan ya kamata duk wani abu za a yi a yi sai a ajiye mara lafiya mai jinya a gurin, in ya so daga baya an kawo hukuma, su kuma hukuma su shiga duk abin da ya kamata sai su yi daga nan. Amma bai kamata a ajiye mutum yana cikin matsanancin hali, mawuyacin hali, a ce wai a'a har sai hukuma sun zo sannan za a taɓa shi ba, bai dace ba. Idan an samu irin wannan, a misali direban an gudu ya buge ya gudu ya tafi ya bar shi, to mu ma al'umma bai kamata a ce an yasar da mutum an bar shi a gurin ba. Ta iya yiwuwa kai ne wata rana a gurin nan kana buƙatar taimakon nan, so kai ma sai ka sa kanka a wannan yanayin ka gani ai kana buƙatar taimako, kai ma ya kamata ka sa hannu ka taimaka. In ka taimaka ka kai mutum asibiti, at least daga can in a asibiti za su ɗaura daga inda ya tsaya. Kamar yadda na faɗa in ce akwai wanda suke taimaka a asibiti da za a ɗauki nauyin mutum a mishi da abin da ya kamata kafin a nemi 'yan uwan mutum. So idan aka kai mutum, ko da baka ba da ko sisi ba, ka samu dai ka kai mutum asibiti ka cece shi, ka taimaki rayuwar shi. Daga baya a nemi 'yan uwan shi, duk wani abin da ya kamata sai a yi, hukuma ita ma ta sai su shigo daga baya.
Ta yaya ake a ce sai jami'an tsaro sun shiga?
Ka san wani ta iya yiwuwa matsala zai iya faɗowa a ciki.
So shi yasa akan buƙaci a ce hukuma tana, kaga ba a san 'yan uwan mutum ba, ba a san dangin shi ba, ba komai nashi. Idan wani matsala ta shiga, ka gani yana hukuma sun san da shi, duk wani abu zai biyo baya sun san da shi, su kuma za su zo su ɗau matakinsa a gurin. In ma rasuwa ya yi, sun sani da cewa akwai wani mara lafiya da aka jinyar shi ya rasu, an kai shi, za su iya su ɗauki hoton shi kafin a kai shi mutuware inda ake ɗakin gawa a ajiye, su kuma sai su yayaɗa a gane nan har a samu a sa a gano yan uwan wannan. Shine inda ake buƙata a ce eh, ana buƙatar hukuma. Tarewa kuma ko shi wancan ɗin da aka buge, ko tayewa ko ba buge shi ba, irin dai ya laifi ne, wani abu ya haɗa su can aka kawo shi asibiti, kaga ya kamata a ce eh, hukuma ta shigo. Ko da mutum yana mai laifi ne, za a duba shi, za a yi mashi jinya, amma su kuma hukuma za su zo sai su ɗauke shi su je su ci gaba da binciken su da a gane me yake ciki daga baya. To yanayin yadda muka tsinci kanmu ne a ƙasar namu, kowa ana a firgice ake, kowa ana cikin ce ya zan ce, kowa kawai ana ta kai ta kai ne, ana ba ni na fito neman abin da zan a ciki na ne ban ma samu ba, sannan ga wata matsala ta kunno kai. So duk da haka ya kamata dai a dinga taimakawa. Tayewa wani farfaɗiya ne ma yake da ciwon farfaɗiya, ya faɗi yana samun crisis, kaga ya kamata a taimaka mishi. To ya kamata al'umma dai duk abin da ake ciki a duba a dinga taimako.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To lallai kam sai mu ƙara kulawa yadda ya kamata. Duk abu in ya faru, in ka tsaya ko ka garzaya ga hukuma, za ka ga duk abin da kake tsoro zai zo da sauƙi. Amma kuma wasu suna gudun ne ko su garzaya su kai kansu wajen hukuma saboda yanayin al'umman da suke kusa da inda abin ya faru. Wasu daga zuwansu ba sa tambayan me ya faru, a'a, wala Allah ma mai tsallakowan ko wanda ke hanyar shine ya kuskure ko ya gangancin da motan za ta zo ko babur ɗin za ta zo ta buge shi da dai sauransu.